Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri ya kai muku. Labaruruka namu na AES. Burkina Faso ta kori babban ma'aikaciyar Majalisar Ɗinkin Duniya daga ƙasanta da sababi mai matuƙar muhimmanci. Sannan kuma kusan fiye da shekara guda muna tambaya ina fasforkinmu na AES na Niger. Mun gani Mali ta hito, Burkina ta fito, duk da cewa ministan tsaron cikin gida General Tumba ya hito ya ce an sa yarjejeniya da wani kamfani wanda muka tabbatar da cewa kamfanin yaudara ne, amma mun rasa ina fasforkin AES na Niger yake. Sannan kuma ministan kasuwanci ya hana aiki da wani tumatum a cikin ƙasarmu Niger. To, labarin cikin gidanmu Niger da farko. Mun gani da sassahen nan na yau ranar 19 ga watan August 2025, bayani ya hito na cewa an ji kishin kishin a ƙasan Ghana na cewa wannan tumatum ya sababa matsaloli na lafiya a cikin mutane a ƙasar Ghana. Daga ofishin minista suka ce bayan sun yi bincike suka tabbatar da cewa gaskiya ne, har ma ƙasar Ghana ta daina tallatar da wannan tumatum, aiki da shi an hana shi kuma ya riƙa zarganiya a cikin ƙasa, har ma daga cikin duka wasu shaguna a cikin kasuwa duka sun hana, sun jaye shi daga kasuwa ka ai aiki da shi, sababi da zai cuta ma lafiyar ɗan adam a Ghana. To shine da gaggawa ministan namu na kasuwanci shi ma da ya ɗauki wannan matakin, sai muke jinjina mishi kuma da wannan decision da ya ɗauka na cewa haka ne aiki a riƙa ɗaukan decision na kirki, musamman ma abubuwa wanda suka shahi lahiyar ɗan adam. Cikin wannan bayani na ministan namu na kasuwanci a Nijar ya ce daga tarihin yau, daga tarihin da aka hiddo wannan takardan kenan, duka sai da wannan tumatum a kowane kasuwa, a kowane shaguna an tsaida, kawo shi daga ƙasar waje an tsaida, aiki da shi a cikin gida. Ya kirayi duka 'yan ƙasar Nijar na cewa mu nisanci wannan tumatur kin, ko na kwankwan shi ko na cikin ledan shi, dan zai sababa mana matsala mai haɗari a rayuwarmu. Kenan 'yan uwa mu kiyaye, wannan abu ne mai haɗari, mu nisanci wannan tumatur. Kuma hukuma ta ba jami'an tsaro don su sa tsanani su tabbatar da cewa babu wannan tumatum a cikin kasuwa. Kira ga 'yan ƙasa, kar ku je wani a cikin shago ya ɓoye ya saida muku wannan tumatum, yana saida muku ne guba. Anan muke ƙara kiran kuma hukuma da cewa yawancin matsaloli da muke da na lafiya a cikin Nijar akwai abun da ya shahi abinci da ake kawo mana, su madara concentrate nan, su aran maji nan, amma abubuwa da yawa su wata Indomie da wani ne, a riƙa dibawa a ga qualité abu. Akwai su a ƙasashen waje amma da qualité mai kyau, amma mu ƙasarmu da ake kawo mana qualité ne na guba muna ci. Allah kiyaye mu daga duka wasu rashin lafiya, amma yana sa mutane cancer, yana sa mutane matsala na rein, yana sa mutane tension, yana kashe mutane ba gaira ba dalili. Daga Burkina Faso, jakadiyar Majalisar Ɗinkin Duniya Burkina Faso ta ce ta kwashi kayanta ta tafiyanta. Coordinator kenan ake faɗi, ban san menene coordinator a Hausa ba. Cikin bayanin Burkina Faso suka ce wannan coordinator kin, wannan ma'aikaciya, babban ma'aikaciya ta Majalisar Ɗinkin a Burkina Faso ta halarci wani taro wanda ta shugabance shi ita da wani abokin aikinta na harkar tsaro da kula da yara a Burkina Faso. Da suka ƙare wannan taron sai suka hiddo rahoto, rahoto wanda ya buga ƙarya sosai a bisa kan Burkina Faso na cewa ana musguna ma yara kuma ana musguna ma 'yan ƙasa kuma babu tsaro. Rahoto wanda Burkina Faso ta ce ta yi Allah wadai daga shi tun da ba rahoton gaskiya ba ne. Na biyu kuma wannan jakadiyan ko coordinator kenan ta aika wannan rahoton ga babban ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya ba ma tare da ta shawarci ofisoshi na hukumar ƙasan Burkina Faso ba da a tabbatar da gaskiyan al'amarin. To a wannan sababin Burkina Faso ta ce wannan jakadiyan ba ta da wurin zama a Burkina Faso kuma ta kwashe kayanta ta tafiyanta. Burkina Faso kuma ta ƙara kiran Majalisar Ɗinkin Duniya na cewa da fatan za su riƙa sa ma'aikata wanda za su riƙa girmamawa, su riƙa kiyayewa ƙa'idodin ƙasashen da suke tahi. Daga ƙarshe har Burkina Faso ta ce wannan macen ba wai aiki a Burkina Faso ba, amma duka kowane ƙasashe mace ce wanda bai kamata a sa ta aikinta ba tunda ba ta san abin da take ba. To ba ta san abin da take ba ne. Wa'annan mutanen yawancinsu masu aikin Majalisar Ɗinkin Duniya zan mu gani 'yan ƙasashenmu ne, kularkinmu ne, amma ƙwaƙwalwansu Turawa ce, sun zo ne su yi aikin da aka sa su na su ɓata ƙasashenmu. Amma kamar ya ne a ce babbar coordinator, babbar jakadiya irin wannan ta hiddo rahoto amma ta zuba shi duka ƙarya ta aika in ba da wata niyya mara kyau ba? Abun kuma da ya shahi ƙasashenmu na AES, mun gani fasfor na AES. Ni ina ga tun Fabrairu na 2024 ne ƙasashen AES suka ce fasfor na AES ya hito, zai fara zarganiya, masu so su je su aje takardunsu a fara hiddo musu fasfor. Muka gani nan da nan cikin wasu 'yan satuttuka na Mali ya hito. Yanzu gashi na wannan rahoton na Burkina Faso ne na cewa su ma fasfor kinsu na AES Ya hito zai fara zirganiya cikin duka ƙasashe. Kuma a tarihin yau kenan, tun da wannan visit ce da ministan tsaro na cikin Burkina Faso ya tayi visit a wuraren da ake hiddo fasfo, rahoto suka ce fiye da fasfo 200,000 aka je aka aje demand, mutane suna so a yi musu. Shi yasa minister ya je ya ƙara diba abun dan a gaggauta a hiddo ma mutane fasfo kin suna yi su fara aiki da shi, musamman ma mutanen da suke diaspora, don ka ɓata musu lokaci da ke mutane ne matafiya. Daga Niger sai muka kawo babbar tambaya: ina fasfor kin AES na Niger? Har yau da tarihin ranar 19 ga watan Agusta na shekara 2025, har yau fasfor kin CEDEAO ne ake hidawa a cikin ƙasarmu Niger, bayan kusan shekara ɗaya da muka ce za mu fara aiki da fasfor. To menene matsalan tamu? A cikin bayanin da ministan harkokin waje namu, mai martaba Bakary Yaou Sangaré, ya yi a tashar ORTN a lokacin da aka tambaye shi zancen fasfor, ya ce kamfanin da muke yin fasfo na ƙasar India, kwantarar mu ce ta ƙare, suna nan su diba su gani za su kirawo wani sabon kamfani ne ya riƙa fasfo a Niger, ko kuma za su yi aiki da kamfanin da yake yi ma Burkina Faso ne fasfo. Ya ce suna nan suna dibawa. Sannan muka gani na cewa General Tumba, ministan tsaron cikin gida, ya yi yarjejeniya tare da wani kamfanin nan da muka tabbatar da cewa babu ma shi kamfanin, ba gaskiya ba ne, kamfani ne na yaudara. Ya zo ya ce wai sun ajiye yarjejeniya da wannan kamfanin don su hiddo mana fasfo, abu wanda rudani ne, babu shi a cikin tafiya. To yau mun rasa menene yake faruwa a harkan fasfo kin AES. Duk hukumar da take ɗaukan decision sannan ta tashi ta nemi ta yi aiki, ba hukuma ba ce wanda za ta yi abin kirki. Nan muna maganan ministrori, kamar yanzu da aka ce zancen fasfo, minister na Affaires étrangères da minister na Intérieur suka tabbatar da cewa za a hido fasfo, amma yau daga watan Fabrairu har zuwa yanzu mun rasa ina fasfo kin Niger yake na AES. Har yau fasfo kin CEDEAO ne ake hidawa. Kira ne na cewa in za a yi aiki, in za a ɗauki decision, a ɗauki matakai da farko, a san yarjejeniyar da za a yi da farko, in kwantara ce, in ma wasu mutane ne za a kirawo, in na'urori ne babu, in abun imprimante su ne babu, a sayo wannan abubuwan a cikin ƙasa da farko kafin mu hito mu yi barazana muna cewa zan mu yi sabon abu, ba na fasfor ba, cikin kowane tafiya. Shine yanzu 'yan ƙasa muke tambaya, yaushe zan mu fara ganin fasfor na Niger na AES? Daga minister kin Affaires étrangères ba mu ji wani bayani ba, daga minister kin na Intérieur, daga General Tumba. Tunda macen nan mayaudaran nan ta zo Niger aka sa yarjejeniya, ita ma haka ba mu ci yarjejeniya ba. To da fatan za a samu solution, kuma da fatan 'yan Niger za su fara samun passport kin su na AES, tunda haƙƙin mu ne. In an hido abu an ce za a fara aiki da shi, mu fara aiki da shi, ba mu koma ba muna aiki da na CEDEAO wanda ya zo fiye da shekara ɗaya mun ce mun bar CEDEAO, amma kuma mu zo muna aiki da passport kinsu. Ya zama riƙa kallon mutane kenan na ƙasashe daban. To cikin gaugawa, labari namu na Nijar da ƙasashen mu na sai mu haɗu da ku da sauran labaru. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.